To a sallah ma wani lokaci atifa kan zo mutum ya kuka mana. Atifa kan zo mutum ya kuka gwargwadon irin halittar da Allah ya yi ma mutum. Wani nan da nan ne kukan ya zo, wani kuma ba nan da nan ba. Mun ji a bayan da Aisha take cewa a gaya ma Umar dai ya ja sallah, domin mahaifinta Abubakar yana da saurin kuka a sallah. Ba zai iya jiyar da mutane karatu ba na Ƙur'ani saboda yawan kuka. Misali, yanayin mutane daban-daban ne. Akwai wanda in ya ga almajiri cikin matukan talauci da buƙata sai ya yi kuka, saboda lissafin da ya kwakwalwar shi da yawa, yadda Allah shi ya karrama shi, Allah ya zaɓe shi, in ya so fa sai ya zamar da shi wannan. Shi lissafi da yawa har ya sa shi kuka. Kai ko kawai kaga mutum fakiri, kaga fakiri, a wuce wurin. Akwai wanda an ce makabarta cikin salaf, a inda yake tsaye yana tunanin ne za a binne shi, shi kuma sai a ga yana kuka. Kai ku kawai a'a, wannan tashi ta same shi, ka zo ka binne shi, ka tafi ofis, ka tafi kasuwa, ka tafi harkanka, kai nan ka ta tsaya. Da haka kai kuka ba zai zo kusa ba. Kowa da yadda Allah ya mai kwakwalwar tunanin shi da kuma atifan shi. Don haka atifa dai yana da kyau, amma akan ka'idar shari'a. Amma mu yadda muke kashe ta gaba ɗaya, akwai ɗan matsala fa a ciki. Wa qala Abdullahi bin Shaddad, Abdullahi bin Shaddad yake cewa sami'tu nashija Umar wa ana fi akhir as-sufuf yaqra. Naji ba gurnani ba, kuka, sautin kuka kaman haɗe da majina, kuka na Sayyidina Umar a sallah. Shi yana ƙarshen sahu, Sayyidina Umar yana jan sallah, shi kuma yana ƙarshen sahu, sai ya ji Sayyidina Umar. Kun ga Sayyidina Umar yana da ƙarfin zuciya, amma duk da haka ga aya ta sa shi kuka. Wace aya ce wannan? Cikin Suratu Yusufa ne, aya ta 86, inda Allah yake cewa yana naƙalin labari na annabin Allah Yaqub da 'ya'yan shi. Kun san tarihin ayyar da yake. ‘Ya'yan shi suka ɗaukan mai ɗaya, suka tafi da shi kiwo, ba su dawo da shi ba, suka ce abu ya cinye shi, kyarkaci ya cinye mai ɗa. Shi kuma ya ce wa alamu min Allah ma la ta'lamun, ni na san wani abu daga Allah wanda ku ba ku sani ba, ni na san yana da rai. Shaidan ne kawai, sawwalat lakum anfusukum amra, shaidan ne kawai ya je ya raya muku wani abu dai, amma dai yana nan da rai, bai tafi ba, bai mutu ba. Yaya za ku zo da riga kyarkeci ya cinye shi, ba ta yage ba, ba ta komai ba, sai dai jini a jikinta? Ya ce fasabarun jamil wallahu musta'an. Ala ayi halin dai yana son wannan ɗan, an raba shi da shi kuma ba mutuwa yi ba. Dama tun da ya mafarki ya ga wata yana mai sujada da taurari guda kaza, ya ce kar ka gaya musu, la taqsus ru'yaka ala ikhwati, in kai haka fa yakidu laka kaida. Domin shi shedan ga mutum dama kullun sawwala mai mummuna bai yake, kar ka gaya musu. Shi yasa in kana cikin nima ka daina gaya ma duniya fa. Kawai ka buga a Facebook, na yi kaza da kaza, na sai kaza da kaza, na samu kaza da kaza, ka daina. In kana da amintattu gaya musu, amma gaya ma duniya ni'imomi yana tattare da haɗari. Mafi ƙaranci lalacewar shi, kai mafi ƙaranci mutuwa, zai kashe maka abin ko kai ya kashe ka. Ƙarfin ainu da hassada. Hassada ciwo ne a jikin mutane. Ko mafarki kai mai daɗi aka ce ka gaya ma amintattunka ne kawai, kar ka gaya ma duniya, sai zaɓaɓɓu. Yana da kyau ku kula da waɗannan mata suka fi wannan abin. Mijina sai mun mota, mijina sai mun tikitin zuwa umara, ya yi kullum labari a Facebook. To ala ayi halin dai sai ya ce kar ka gaya musu, don za su yi maka kaidi da sauransu. Ala ayi halin dai kullum ya tuna shi kuka kuka har ya makanci, har ya makanci.
Kissar sananna ce, tana da tsawo, ba sai mun shige ta ba, amma ayar kullum Sayyidina Umar ya karanta aka ji kukan shi, ita ce: "Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna." Waye faɗi wannan maganar? Annabi Allah Yaqub. "Innama ashku bathi wa huzni." Dan sun gan shi yana kuka, suka ce har yanzu dai kai baka kushe ba, fi dalalikal qadim, har yau dai kana nan cikin wannan damuwa na tuntuni, ɗanka ya mutu, an wuce wurin, a ci gaba da rayuwa. Ya ce a'a, ni ina miƙa kukana ne da damuwa na zuwa ga Allah, kuma ni na san abin da ku ba ku sani ba. Abin da ya gaya mai yayan nashi kenan. In ka sa kanka a wannan kujerar, ɗanka da kake so, ‘'ya'yanka da ka haifa ba da kai kanka, su ɗauki ɗaya su tafi su salwantar da shi, su dawo su yi maka ƙarya, ya za ka kasance? Haƙila hawan jini zai kashe mutum kawai, hawan jini zai kashe mutum. Don haka sai ku duba wannan dattijan, annabi Allah Yaƙo, abin nan Yaƙo, haka ya faru da shi. Dole ya kuka a matsayin shi na mutum ɗan adam da damuwa, duk sanda ya tana kuka yake. Har annabi Allah ya ya turo da rigar shi, ya ce in kun je ku wurga mai a fuska, me zai faru? Yartar da basira, zai dawo da ganin shi insha Allah. To da Sayyidina Umar ya zo wurin, sai aka ji ƙirjin shi yana kirgidi, yana kuka, yana sallah yana kuka. Kada ku mance, wasu sun ce in kai kuka a sallah, sallah ta ɓaci. Fuqaha sun tattauna kan wannan kadiyar, sun ce ka kirkiro harufan da babu a cikin sallah, in kai kuka ka zo da harufan da babu su. Suka ce da kuka da dariya duk matsayinsu ɗaya a sallah. Akwai wanda suka tafi akan wannan mahanga. To a nan wurin al-Imam al-Bukhari ya tafi akan wannan: idza bakal Imamu fi salah, in liman ya kuka a sallah. Sayyidina Umar gashi yayi a nan, dan haka kenan babu laifi. Amma wannan hadisi ne ya kawo mana, mun yi shi da safe da ku. Menene shi sunan shi? Mu'allaqan ya kawo ko babu isnadi, ya shafe isnadin kawai. Ya ce Abdullahi dan Shaddad ya ce, Abdullahi dan Shaddad ya ce. Ta ina aka kai wannan har ya ji Abdullahi dan Shaddad ya ce ya ji Sayyidina Umar na sallah bayan karnin al-Imam al-Bukhari da shi da yawa? حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك بن أنس Yace حدثنا إسماعيل قال, shi kuma ya ce حدثنا مالك بن أنس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين. Wane ne Malik bin Anas? Ba san shi ba? To mu ce gairu ma'aruf kenan, wani mutum ne dai kawai ko Maliku bin Anas. Ai kamata yi jance ganiyun an tari, amma ba a san shi ba. Lalle abin da mamaki. Imamu Darul Hijira, kun ga su ne jagororin sunna, ko ba su bane? To yanzu dan Allah akwai hankali wai mutum ya ce wai ya ci da bakinmu muna zagin al'imam Malik? Akwai hankali a wannan magana? Su ne jagororin sunnan ba gaba ɗaya, sunnan duniyar su ne suke janta, suke nuna ma mutane. Wasu zantuka nashi kaɗai sun isa a musu wallafa, kamar yadda aka yi mana Muhammad bin Sirin, shi ma yana da su burjik. A bani koda guda biyu ne muce zance na Imam Malik da yake shahararre a wurin tsara sunna. To ga alistiwa Malam Suleiman ya kawo, ya isa a mai wallafa. Alistiwa ma'lum wal kayf majhul wa su'alu anhu biɗa.
Kuma ma yayi halin da ba a so na kora mutane da ake cewa, ya ce a ɗauki mai tambayan nan a yi waje da shi. Eh, kuma ya ce ne ma araka illa mubtadi, dan bid'a nake ganin ka, ai waje da kai. Halin da ba a so ɗin nan kuma gashi jagora shi yake. To a bayan wani zancen nashi na daban wanda ya isa ya wallafa a kan shi ma na masha Allah, illa sahibu hazal qabr. Yace kullu wahid yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu alayhi. Kowa ana ɗaukan maganar shi, ana mai raddi, a mayar mai da maganar shi, sai mai wannan kabarin manzon Allah sallallahu kadai. Ga na uku za a ba mu gyara. La yuslihu. Masha Allah, wannan ma ya fi dacewa da zamanin nan. Duk kowanne ya isa wallafa. Ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkon al'umma. Kowa ya san me ya gyara farkon al'umma: biyayya ga manzon Allah wahdahu la sharika lahu fil ittiba. A wurin biyayya ba shi da kishiya, shi kadai ne. To shi ya gyara farkon al'umma. Amma mu ko a yau ba akwai waɗanda ake bin su irin bin manzala sassa da yawa da yawa. To kaga shine sunan imaman sunna. Cikin hadisi su ne, cikin fiqhun su ne, cikin aqidar su ne, kuma su ne salaf din, ai as-salih, su ne magabatan ƙwarai din. To amma ya za ya ce wai an ji muna zagin su, kuma an ce a faɗi kwanan wata, ga su don an ɗauka dama cikin watan Ramadan ne, ga ɗaukakkun zantukan mu kaka, a faɗi kwanan wata a fito da shi, a biya cutura. Amma saboda hawa a zuciyar mutane sun gaskata shi, har sun yi hukunci da maganar shi. Wallahu almusta'anu. To al-Imam Malik, amma a nan me yasa ba a ce ma kowa imamu, ba a ce ma kowa komai ma shaiku, kowa ma ba a ce ma, sai ya faɗi tsuran sunan shi saboda manzo Allah sallama. A isnadi kowane imami ya shigo isnadi sai dai a faɗi sunan shi, sunan shi na yanka kawai a wuce, ko na yanka ko lakabi ko alkunya ko mai, amma ba za a faɗi taken shi ba. Manzon Allah kaɗai ake faɗin taken shi, ba za a ce ƙala Muhammad bin Abdullahi ba, shi ma a wuce shi, sai a faɗi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin hasken taken nashi ya bayyana. Kowa nashi babu shi saboda na manzon Allah da yake nan zuwa. Shi yasa ba a faɗin kowa, sai ga an ce haddasana Ahmad a wuce. Mun kwanan sai mun ce al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna. Can ku a hadisi ba za a faɗi wannan ba, Ahmad kawai a wuce saboda girman Annabi sallallahu alaihi. To can dai aka samu daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala fi maradihi, a rashin lafiyar shi ya ce, wato rashin lafiyar ƙarshe da yi, muru Ababakrin yusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya je ma mutane sallah. Qala, sai take cewa Aishatu, qultu inna Ababakrin idza qama fi maqamika lam yusmi an-nasa min al-buka'i. Ai Abubakar babanta kenan, mahaifinta, in ya tsaya a matsayinka ya ja sallah ba zai iya jiyar da mutane sauti ba, min al-buka, saboda kuka. Umar yayi kuka a sallah, Abubakar yayi kuka a sallah. Famur Umar falyusalli, ka umarci Umar ya jama mutane sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce muru Ababakarin, ni dai na ce maku umarci Abubakar, na san me nake faɗi kenan, an yusalli bin nas, an yusalli bin nas, ko kuma Ababakar falyusalli bin nas. Qalat Aisha li Hafsa, sai Aisha ta ce ma Hafsa, yar Sayyidina Umar kuma matar manzo Allah sallallahu alaihi, ita ba ya ce ta ce mata, quli lahu inna Aba Bakrin idza qama fi maqamika lam yusmi'in nas. Ki je ki ce ma manzon Allah sallallahu alaihi, Abubakar in ya ja sallah baya iya jiyar da mutane, min al-buka'i, saboda yawan kuka. Famur Umar, ya umarci Umar ya je ya ja sallah, falyusalli lin nasi. Fa fa'alat Hafsa, Hafsa ta je ta yi abin da Aisha, Allah ya kara musu yadda dukkan su, ta umarce ta. Ta je ta gaya manzo Allah, ka sanya Umar Domin Abubakar ba zai iya jama mutane sallah ba ba kuka. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi, mah inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf.